Wallahi labarin rasuwarsa gaskiya ya firgita mu sosai, saboda jiya wajen kafin ƙarfe 1 aka ce an shigo, 'yan sanda sun shigo suna kame, kowa yana kwankwance, shi yana kwance amma da wayarsa yana bubbugawa. Sai wani daga cikin 'yan sandan ya ƙwace wayar. Da ya ƙwace wayar suka tafi da shi suna duka. Ko wani tsoho ma anan da ya ce ya gan shi sun dake shi a baya. Kuma da suka je ƙofar mata a nan suka dinga ɗaga shi suna damfarawa da ƙasa. Saboda haka a nan ma dai kusan ya kusan mutuwa. Sai DPO Ƙofar Wambai ya zo sa aka kai shi asibiti. Ana ɗan samun ruwa kafin lokaci Allah ya masa cikawa. Kuma da safe da muka je asibitin sai muka gan shi kansa ya kumbura kuma cikinsa da an tattaka shi ya yi aman jini. Saboda haka gaskiya mun san 'yan sanda ne suka kashe shi na wannan na ɗan dawakin nan suka kashe shi.
To a daren kamar ƙarfe nawa ne?
Eh, kafin ƙarfe 1 ne dai kamun. Amma kuma ina jin bai kai rabin awa ba ma dai ya mutu, tunda a nan suka jefar da shi.
To zuwa yanzu an kun karɓi gawarsa?
Eh, to mun je mun karɓi gawarsa, mun je an na asibitin Nasarawa ana bincike akan gawar. Idan aka samu rahoton likita sai a zo a yi masa jana'iza, amma yanzu dai ba a yi masa jana'iza ba. To da safe dama mu mun ɗauka tun da yana wurin 'yan sanda za mu je beli. To kafin mu je beli sai wani ya zo ya gaya mana ce ai sai kai ne baban Saifullahi? Na ce eh. Ya ce to Saifullahi ya mutu. Na ce ya mutu? Eh. Jiya fa da aka kama shi ba an kama shi da wani ashana ko wani abu ba, wayan nan kawai ita ce a hannunsa, amma a ce ya mutu. To gaskiya abubuwan da aka yi mana ba mu yadda ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba mu yafe ba, ba za mu yafe ba.
To shi ba abu wani abu da ake zargin sa da shi?
Babu abin da ake zargin sa ba, su ma kansu shi ma shugaban area command din ya ce ba abin da aka kama shi da shi. Na nuna masa Na nan ɗan dawaki.
Area command na ina?
Na ce an kama shi da wani abu, ya ce ba a kama shi. Tunda ba a kama shi da wani abu ba aka kashe shi, to ba za mu yadda ba, dole sai an bi mana haƙƙi.
Shekarunsa sun kai nawa?
Zai kai 23.
Abin a rufe.
Wallahi ba za mu
Wallahi sai ɗaukar mana mataki. Ɗaukar mana mataki ba
ba 'yan daba ne da mu ba, ba barayi ne da mu ba, 'yan yawo ne da mu ba.
Ɗaukar mana mataki ba ba ba. Wallahi ba ba. Ba a yi ba yi ba komai, ba bindiga, ba komai. Inda ba ne wallahi ba an kai ruwa da sai gona.
Yau 19 ga watan 10, 2020, da misalin ƙarfe 1:40 na safe, mun samu rahoto marar daɗi daga unguwar Ƙofar Mata akan cewa wasu ɓata gari 'yan daba sun fito suna faɗa. Bayan samun wannan rahoton, tuni aka tura 'yan sanda masu patrol wanda suke a Kano Central Area Command, wanda bayan sun je wannan wuri sun kama mutane biyu da wuƙaƙe. Sun sa musu ankwa sannan kuma suka ajiye su a cikin mota tare da ɗan sanda ɗaya yana gadin su. Bayan sun bazama cikin wannan unguwa don kamo sauran ɓata garin da suka shiga cikin wannan unguwa, daga baya wayannan 'yan daba suka taru suka zagayo ta baya, suka zo wannan mota suka samu wannan ɗan sanda suka caccaka masa wuƙaƙe a jikinsa. Haka zalika kuma suka ɗauke waɗannan mutane biyu da ankwa a jikinsu suka kuɓutar da su. Bayan 'yan sandan sun dawo sai suka tsinci wannan ɗan sanda a cikin jini, an caccaka masa wuƙaƙe a ƙirjinsa da cikinsa da kuma sauran jikinsa, sannan kuma da wani mutum ɗaya a kwance. Haka zalika suka ɗauke su aka garzaya da su asibitin Murtala da ke nan cikin gari, inda likita ya tabbatar mana da cewa yau da safe wannan ɗayan ya rasu. Shi kuma ɗaya ɗan sandan da ya samu munanan raunuka an mai da shi sashen babban kulawa a asibitin, wato intensive care unit kenan, domin a tafiyar da lafiyarsa, wanda yanzu haka yana mawuyacin hali. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani PSC yanzu ya tada 'yan sanda masu gudanar da bincike na kwakwaf daga nan hedikwatar 'yan sanda a sashen binciken manyan laifuka a ƙarƙashin jagorancin mataimakin kwamishinan 'yan sanda wato ACP Ado Ibrahim, domin gudanar da binciken kwakwaf tare da gano duk wanda yake da hannu a cikin mutuwar wannan bawan Allah da kuma wannan raunata ɗan sanda da aka yi. Saboda haka a wannan lokaci muna amfani da wannan dama Mu yi kira ga al'ummar jihar Kano, dama masu ƙoƙari ne da taimakawa da bayanai, akan cewa duk wanda yake da wani bayanai wanda zai taimaka mana na gano gaskiya, na bincike, na gano ainihin me ya faru a wannan lamari, a kira mu ta wannan namba kamar haka: 08105359575 da kuma 08150202029. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya ba da umarnin gudanar da binciken ƙwaƙwaf a cikin lokaci, kuma duk wanda yake da hannu a cikin mutuwar wannan bawan Allah da raunata ɗan sanda za a yi bi da shi yadda ya kamata kamar yadda doka ta tanada.